Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ko kuma waɗansu darussa ne za mu koya a cikin faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Sai Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya. To a gaban ayan nan ula'ika ne, amma abin da nake so mu lura da shi anan shine me yasa Ubangiji ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, saboda wani dalili ne? Aka ce dalilin da yasa Annabi Idris alaihi salatu wassalam Allah ya ɗaga darajar shi zuwa ga daraja maɗaukakiya, saboda shi ma'abucin tasbihi ne, ma'abucin yi wa Allah tasbihi ne. An ce kai taku ko ɗaga ƙafarsa da zai yi ko hawa kan wani tudu ko wani abu, face ya yi tasbihi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi lamarin tasbihi ɗin nan babban al'amari ne, la'akari da surori na Alkur'ani mai girma kusan ɗaiɗaiɗai har guda bakwai waɗanda Allah ya buɗe su da tasbihi zuwa gare shi. Tun daga subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa har zuwa idan muka biyo ƙasa za mu tarar da surori ɗaiɗaiɗai har guda bakwai waɗanda Ubangiji ya buɗe su da tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihin nan da muke ganin sa sabab ne, kamar yadda kisa ta gabata, na cimma muradai, na fita daga ƙangi, na samun ɗaukaka da izza da buwaya da mulki. Da yawa za ku ga daga cikin iyayenmu malamai arifai sukan nuna falala da daraja da fifiko da wani aya take da shi, warfa'nahu makanan aliyya. To menene ya samu, menene sabab ɗin da ya sa Annabi Idris alaihi salatu wassalam ya ɗaukaka shi zuwa ga ɗaukaka maɗaukakiya? Shine babban saƙon ma. Dalilin da ya sa Annabi Idris alaihi salatu wassalam Allah ya ɗauka zuwa ga ɗaukaka maɗaukakiya madarajanciya, saboda tasbihi ga Allah ne. Kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu abin so ne zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala mai rahama, yana son mu bayan sa mu faɗa. Masu sauƙin faɗa ne ga baki, masu nauye ma'auni ne, su ne ka ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. So tasbihi da muke ganin sa ɗin nan sabab ne na ɗaukaka, sabab ne na yayewar baƙin ciki, sabab ne na samun kusanci ga Allah. Hatta idan mun kammala sallar mu, tasbihi da muke yi da tahmidi da takabiri muna fara da tasbihi ne. Tare da fatar wannan nasan zai buɗe wata ƙofa ce ga iyayenmu malamai da ku kanku, musamman waɗanda suke neman yardar Ubangiji da ɗaukaka, to ku yi riƙo da tasbihi. Assalamu alaika ya Rasulallah.